طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيد الأولين والآخرين، سيد الأنبياء والمرسلين، سيد الإنس والجن، سيدنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, masallacin da yake shiyar gidan Igwai a nan Sabon Fegi, Tudun Faila, a jihar Sokoto, Najeriya. A wannan yammaci na Juma'a tsakanin Magrib da Isha, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin tafsir na Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda insha Allah ta'ala wannan yammaci muna 2 ga watan Safar. Jiya a karatun da muka gabatar na littafin Muktar al-Ahadis, mun ba da bayani kan cewa jiya 2 ga wata, sai muka samu haƙiƙani kalanda ta IET ta timing prayer na jihar Sokoto, sai muka samu yaƙinin cewa yau ne 2 ga wata. Makasudin faɗar wannan, jiya waɗansu za su ji a karatu mun ce 2 ga wata, yau mu sake maimaita 2 ga wata. Duk lokacin da ka samu gyara ko kuskure ko wani abu, to ka sake maimaita wannan gyaran a wannan wuri don a ji kuma a samu tabbacin al'amari. Muna roƙo Allah ta'ala wannan muwafaka. Wannan wata na Safar yau yana 2, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda yake ya daidai da 17 ga Julai, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2026. Tayyib, insha Allah ta'ala muna karatu a cikin Suratul Nisa. Satin da ya gabata mun tsaya a aya ta 157. Muna cikin tafsirin ta, duba da lokaci aka samu ma rashin cikar wannan waton tafsiri na wannan aya cikakke, kamar da bayani ya zo mana daga masu ɗauka da kuma masu saurare na kusa da na nesa. Wannan insha Allah ta'ala, duba da lokaci ya samu ka yanke wancan tafsiri a wannan lokaci. Yau za mu tashi a wannan aya ta 157, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qawlihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما.
Tayyib, barakallah. Mun ji a karatunmu na baya Tsinuwar da Allah ta'ala ya ga Bani Isra'ila, Yahud, da kuma kafircin da suke yi da kashe annabawan Allah, da kuma attempting na kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da kuma ƙazahi da suka yi ga Maryama cewa ta yi zina da wani Joseph kafinta, Yusufun Najjari. Suka ce kaga ƙazahi na Yahudawa cewa Maryama zina ta yi ta samu cikin Isa. Duk suna wannan don su ɓata addinin Allah. Su kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahya da sauran annabawa. Shine nan yana daga cikin kafircin da Allah ta'ala ce shine sanadiyar kafircinsu. Ya ce kuma bi kufrin, da kafircinsu, wa qaulihim, da maganar su, ala Maryama, akan Maryama, buhtanan azima, na ƙirƙiran ƙarya su jingina gare ta, ƙarya mai girma, haisu ramuha biz zina, lokacin da suka jefa ma Maryama zina, kalmar zina. To shine na Allah ci gaba da cewa wa qaulihim, yana daga cikin maganganun wato Yahudawa al-muftakhirina, masu alfahari. Yahudawa na alfahari ƙwarai. Idh qul inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, cikin alfahari sun kace sun kashe Isa dan Maryama, Rasulullah, manzon Allah, fi za'amihim, a cikin zatonsu. Ai bi majmu'i zalika, a cikin haɗuwar dukkan wannan, azabnahum, Allah ce mun kai musu azaba sanadiyar wannan. Kaga ba wai ba su san annabin Allah ba ne. So ga a kaulin su abin da suka faɗa, Allah ta'ala yake gaya mana a nassin aya cewa inna qatalna Isa ibn Maryama Rasulullah, cewa sun kashe Isa ɗan Maryama kuma manzon Allah. Kada kan sun tabbatar da cewa manzon Allah ne, amma suna ikirari da alfahari sun kashe shi. Saboda haka wannan yana daga cikin haɗuwar da Allah ta'ala ce azabnahum, mun kai musu azaba. Ai qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce takziban lahum, yana mai ƙaryatawa akan wannan zance nasu. Wassalam. To nan Allah ta'ala yana mai raddi da ƙaryatar da su akan wannan. Allah ta'ala ce wa ma qataluhu, ba a kashe Isa ba, wa ma salabuhu, kuma ba a gicciye shi ba, walakin, sai dai, shubbiha lahum, ai musu mutum mutumin sa ne, ai musu kamemeniyarsa ne, wani ne aka shafa ya kama da shi. Ai almaqtulu, wannan da su suka kashe kenan, sun kashe wani maimakon Isan. Mafhum? Sun kashe wani a maimakon cewa zimma Annabi Isa ne, indan kisan sun yi a nasu zato Allah ya kare annabinsa, ba don haka ba da sun sare ku cewa sun kashe, kamar da suka faɗa cewa sun kashe, amma a wajen Allah ba a kashe shi ba. Mu musulmi Allah ta'ala ba mu labari. Al-maqtul wal maslub, Shaka Bakar Mahmud Gumi yake cewa nan da cewa walakin shubbiha lahum, ai musu mutum mutumin sa, ai al-maqtul, wannan da aka kashe, wal maslub, da wannan da aka gicce, wa huwa sahibuhum, wannan sahabban shi ne, ai abokanan zaman Annabi Isa ne. Sahibuhum bi Isa, wani aboki ne nasu na Annabi Isa. Ai alqallahu alaihi shibhahu, Allah ya jefa masa kwatankwacin kamemeniya ta Annabi Isa. Fazannuhu iyahu, suka yi tsammanin Annabi Isa ne. Qala Dahak, Imamu Ad-Dahak, wani babban malami ne, Ad-Dahak yake cewa lamma aradu qatala Isa, lokacin da Yahudawa suka yi nufin su kashe Isa, ijtama al-hawariyuna fi gurfatin, an ka samu hawariyawa. Hawariyawan nan sahabbai ne na Annabi Isa. Me yasa ake ce ma musu hawari? Saboda suna yawan sanya, yalbisuna bayada siyab, fararen kaya, mafi yawa kodoshe suna cikin farin kaya. Ai hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa albisul biyada ko Sanya fararen kaya, ku sanya fararen kaya. Yake cewa daga cikin sanya fararen kaya, domin su ne suturar da za a yi muku lifafa da shi. Annabi yana kwaɗaitar da Musa farin kaya. Mafhum? Shi yasa ake ganin daga ɗabi'a ne na annabawa, ake ganin Larabawa duka mafi yawan kaya su jallabiya, fararen kaya. Ɗabi'a ne na annabawa sa fararen kaya, ba sa sa wani launi ba, amma mafi yawan kayan su farare sun fi yawa. Tayyib. To hawari su ne masu sa farin tufafi, su ake ce hawariyawa, jam'ul hawari. Mafhum? So saboda haka hawariyawa suka haɗu fi gurfata, a cikin wani ɗaki. Wahum su 12 rajulan, mazaje ne su 12. Gane ko? Kaga na tare da su shine Annabi Isa, shine na 13. Mafhum? Saboda haka farakiba 4000, sai an ka samu fada hala alaihimul masih, sai Annabi Isa ya shiga a wannan ɗaki, min mishkatil gurfa, a cikin wannan ɗaki da yake waton da haske. Wa akhbara ga annabawa, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa kowane annabi sai mun saya mai aduwan mina shayatinil insi wal jin. Dukkan wani annabi sai mun sanya mai makiya na aljannu da mutane. Duk annabin da Allah zai aiko, sai an sa mai makiya aljannu da 'yan adam, wanda za su rinka yaƙar wannan aikin nashi na annabta. To ina ga wanda ba annabi ba? Mafu? To saboda haka Iblis nan sai ya haɗa Yahudawa, farki ba 4000, an ce sun hauhawa sun kai waton 4000 rajulan, sun kai waton Yahudawa 4,000, 4,000 su tattaru a bakin ƙofa ɗaya ɗaki 4,000. Kaga no escape, ba da za a yi ka gudu. Mutum 4,000 su taru ƙofan gidan mutum suna neman su kashe shi, mutum 4,000. Malam, 4,000 ba 400 ba ne ha. Ka ji irin wannan abun nan ta'adi na Yahudawa don a kashe Annabi Isa. Fa'ahazu babal gufa, sun ka tsaya daidai bakin ƙofar ɗakin. Kaga ba wata ƙofa da zaka ce ka bi ta baya, in ma zaka an yi zobe an zagaye gidan. Saboda haka faqala Almasihu, lokacin sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce, shine Almasihu, lil hawariyina, ga wa'annan waton sahabbansa masu sa fararen kaya, ya ce: ayyukum, wane ne daga cikinku, ya zai buɗe ƙofa ya hita, ya fara hita, wa yuqtalu, a kashe shi, wa yakuna ma'i fil janna, nai masa alƙawali zai kasance tare da ni a gidan aljanna. Kaji bushara da Annabi Isa ya yi wa almajiransa. Yana faɗar haka, faƙala rajulun, sai wani mutum ɗaya. Kaga su ba sai ɗan Allah ba, kaga karantarwa ta wannan lokaci, sai ce: ni ne ya kai annabin Allah, ni ne zan fita. Mafhum? Wa alqallahu, ya ce: ana ya nabi Allah, ni ne ya kai annabin Allah. Fa alqa ilaihi madaratuhu min sufu, sai Annabi Isa ya jefa masa mayafinsa da aka yi da gashin sufi na dabbobi, shine min suf. Ka san gashin da na dabbobi, na tumaki da mai, akwai ilimi da shi mafi yawa ake yin bargo da sauran wata sutura. Sai jefa masa mayafinsa, wa amamatu, da rawaninsa. Kaji Annabi Isa ma yana rawani, rawani yana daga cikin sunna. Ya jefa Wancan wani ba ne. Ba yanzu da a tarbiyya ta lalace, za a ga kana a hanya, mutum magidanci ko babba, dattijo da shi, a hanya zai tsuguna kwaranya al'aurarsa tun da tsaye. Wanda ilimin kwaranya al'aura da tsugunni duk ilimi gare. Akwai wanda za a yi sai ka yi ƙasa hatta yudni ilal ard. In ka karanci littattafan fikihu su Risala da zuwa Qurɗabi, ya su ga maka sai hatta yudni ilal ard, sai ka je ƙasa ka kwance zariyar, amma sai ka je ka tsugunna, ta tsugunnin zaka ja suturar a hankali a hankali haka, amma daga tsaye ka kwarayi wato ya kware rigar shi tsirara, wanda tsinuwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya tsine wanda ya kwaranya al'aurarsa, kuma Allah ya tsine wanda ya kalla. Ka ja mu. To shine malamai suke cewa me inda Allah ta'ala ke cewa ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san satar kallo kuma ya san abin da zukata ke boyewa. Kila idon ka yana kai kaga ya ce subhanallah, baka sake kalla ba, to baka da zunubi. Ka samu bacin rai a zuciyarka na ganin wane ya kware al'aurarsa, ka gani, sai ka yi istighfari ka kawar da kai. Amma sake kalla na biyu, to zunubi ne, za a tsine mutum ƙarƙashin wannan magana da na kawo. To saboda haka wannan wana walahu, kuma ya miƙa masa hada takalminsa na ko nawalahu, ya bashi waton akazuhu, waton ya bashi dukkanin waton takaddu na littafai na hannunsa inda yake da'awa da su, ya miƙa ma wannan mutumin wanda dai za a ga kamara a tsammanin Annabi Isa ne. Wa alqallahu alaihi shibhi Isa, sai Allah ya jefa masa kwatankwacin fuskar Isa. An ce yana faɗar haka a wani ƙauli na wani tarihi da nake da shi a wannan aya a tafsirin nan, cewa da ya faɗi haka, Allah ya sa mala'ika Jibril ya shafi fuskar wannan mutum, sai fuskarsa ta zama watan ta Annabi Isa. Sannan kuma Allah ta'ala ya saukar da girgije. Ba haka aka ɗauki Annabi Isa ba zuwa sama ta gajimare. Yaushe ne, jiya ne ko yau ne, ina akan social media sai nake ganin wa'in suna nuna gajimare gashi ya faɗo hanyar Abuja ƙasa. Gajimare wannan girgije mai tafiya ya faɗo a ƙasa, malam, yadda gashi nan kamar kumfan omo, wasu ma har suna ɗiba suna abun nan. To shi da aka saukar da girgije ba irin kamar wannan gajimaren, girgije mai ƙarfi kamar abun nan siminti ko ƙanƙara, haka aka saukar da shi. Annabi Isa ya hau, mala'ika Jibril ya tafi da shi zuwa sama. Wannan lokaci ga wancan kissa ɗin, shi kuma abin da nake da shi cewa mayafinsa ma, ɗayan mayafinsa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya jefa wa mahaifiyarsa. Ngane kaga ga wannan ruwa ta Imamu da haka ga yanda ya kawo, ya bashi tun can cika, ya bashi mayafinsa da rawaninsa da sauransu, ba haka ba? To ga wancan ruwayan kuma da nake da shi na tarihi cewa babarsa ta rayu bayan daga Annabi Isa zuwa sama, ta rayu wata 6. Ita Maryama ta rayu wata 6 kafin Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta. Ba an ɗaga Annabi Isa zuwa sama, sai da ta yi wata 6 a duniya, sai ita ma ta rasu. Saboda haka ya jefa mata mayafinta a waccan kissar, ya ce innal qiyamata tajma'ana, ya ce haƙiƙa alƙiyama za mu haɗu ba umma, ya mata bye bye. Ita tana ganin sa lokacin da aka ɗaga da shi zuwa sama. A cikin wannan nasu tafsir Shakka Bakar Mahmud Gumi ya kawo shi, amma kaga wannan haƙƙi ne na malamai, ya kawo kowane malami a tafsiri ni ya ce yakan yi mai karo da wannan wurin da wannan ayar da wannan bayani inda yake cewa bayan an ɗaga shi sama ya jefa mayafinsa ga babarsa Maryama alaihi salam. Tayyib, to saboda haka nan ya ce wa alƙallahu, Allah ya jefa masa, waton alƙallahu alaihi shirin Isa, an ka jefa masa fuskar Annabi Isa. Fa kharaja alal yahud, sai ya fito wajen Yahudawa. Fa qataluhu, suka kama shi suka kashe shi. Wa salubuhu, kuma suka gicce shi.
Saboda haka, wa ammal masihu, amma shi Annabi Isa Almasihu, fakasahu Allahu rish, Allah ya yi masa sutura ta rish, ta wani waton kaman wani sutura ne, kaman ganye, kaman fika-fikai haka, kaman ganye irin waton shi ake ce marish. Kaga wani abu wanda ake kaman wanda za a gan shi kaman aska aska aka jera dai. Allah mai wani sutura na tuwahin 'yan aljanna. Walbastun nur, Allah ya lulluɓe shi da haske, shi Annabi Isa. Saboda haka nan Allah masa sutura aka abun nan. Allah ta'ala ya sanya waƙaɗa anhu lazzatal maɗa'an, an ka yanke mai jin daɗin taste na abinci, jin daɗin abinci Allah yanke mai, sai zama ba shi ba buƙata abinci. Allahu qadirun ma yasha, Allah mai iko ne. Shi yasa wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa wala tubali ala adamil aqli a marid, kar ku damu da rashin cin mara lahiya da rashin sha abin shansa, fa inna Allah yut'im, Allah yake ciyar da shi, Allah ke ciyar da mara lafiya. Kaga in ba rashin lafiya ba, kai ka ɗauki wani dogon lokaci baka ci baka sha ba, za ka mutu. Kaga a cikin wani nau'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akwai irin wannan, Allah na ɗaukewa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wusuli na azumi, sahabbai suka riƙe suna halaka ko suna mutuwa, ya ce a'a, ni ba irin ku ba ne, fa inna Allah yu'imuni wa yasqini. Kun gane ku? Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Ma'ana Allah qadirun na ya iya ɗauke ma bawa kishirwa da yunwa. To sai aka cire ma Annabi Isa waton waƙaɗa anhu lazzatul mat'am, an ka yanke mai ɗanɗanon cin abinci, wal mashrabi, da abin sha, fasara ma al mala'ika, sai ya zama tare da mala'iku. Kaji sai rayuwar shi ta zama menene? Irin ta mala'iku. Allah ya ɗaga shi zuwa sama. To sai nan wa innal ladzina ikhtalafu fi, Allah ce haƙiƙa kaga waɗanda suke saɓani game da Annabi Isa, ai fi Isa la fi shakkin minhu, suna cikin kwankwanto game da Annabi Isa, min qatlihi, na cewa an kashe shi, haisu qala ba'duhum, lokacin da wa'yansu su suke cewa lamma ra'ul maqtula, lokacin suka ga wannan da aka kashe, alwajen fuskar sa wajen Isa, irin fuskar Annabi Isa ce, wal jasadu laysa bi jasadi, amma gangan jikin ba gangan jikin Annabi Isa ba ne. Kaga wannan akwai wani menene, wani ilimi babba, mafhum? Akwai wani ilimi babba da ke nuna cewa su annabawa gangan jikinsu ba ɗaya yake da sauran mutane ba. To nan malamai na bayani addini na Christianity fil azal babu shi, kuma wannan yana daga cikin abin da za ka yi challenging ɗin kowane Kirista a duniya. Kiristanci ba addini ba ne, bai ma da alaƙa da addini Christianity, saboda idan ka ce Kiristanci addini ne, to sai a koma from beginning, kayan a gicciye Annabi Isa ne a suna addini. Mu Allah ta'ala ya gaya mana inna dina
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Barakallah. Allah ta'ala ce inna dina inda Allahil Islam, hakika addini a wajen Allah tun fil azal shine addinin musulunci. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'd an ja'atuhum al-bayyina, illa min ba'd an ja'atuhum al-bayyinah, ko sai bayan hujja ta bayyana gare su. Shine me ya bayyana tunan, me ne huda, shiriya nan, bayan shiriya ta bayyana gare su shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan na suka dabirci, su Yahuda suka nemi su bata, amma fil azal addinin musulunci shine addini, kuma musulunci ake kiransa. Idan za ka tambayi Kirista To lokacin Annabi Ibrahim Christianity yayi? Kayan Isa, lokacin Annabi Nuhu Christianity yayi? Annabi Adam da ya bauta Allah, Christianity yayi? Kaga wannan shi ne abin tambaya. Joseph, Annabi Yusuf, Christianity yayi? Moses, Annabi Musa, Christianity yayi? Wannan abin da Kirista zai tsaya gane cewa Christianity ba addini ba ne. Kiristanci ba addini ba ne. Saboda haka bayan an gicciye Annabi Isa, aka samar daga sunan cross. Daga cross inda an kai na Annabi Isa aka samu Christianity, cewa masu bauta gunkin da an ka gicciye. Gane ko? Masu bautar gunki, gunkin kuma wanda an ka gicciye shi. Allah ya ƙara fahimtar da mu, ya ganar da mu. To saboda haka nan wannan Allah ta'ala yake cewa a wannan aya, bayan Allah ya jefa musu wannan, wato Allah ta'ala ya ce wa innal ladina ikhtalafu fi, haƙiƙa masu saɓani game da Annabi Isa, lafi shakkin minhu, suna kwankwanto game da shi, min man qatalahu, haisu qala ba'du min qatlihi, game da kashe shi, inda wa'in suke cewa lamma ra'au, da suka gan shi, al-maqtul, abin da aka kashe, alwajhu wajhu Isa, fuska ta Annabi Isa, wal jasadu laysa bi jasadihi, amma gangan jikin ba na Annabi Isa ba ne, fa laysa bihi, suka ce ba shi ba ne. Fa qala al-akharuna, suka ce bal huwa huwa, suka ce wallahi Isa ne, Isa ne. Ma lahum bihi min ilm, Allah ce ba su da wani ilimi game da kashe Annabi Isa. Kaga Kiristoci da ke cewa an kashe Isa, jinin shi ya zuba saboda su, by the blood of Jesus, duk wannan maganganu ne, shaci baɗi ne. Allah ce ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi na gaskiya, illa ittiba'a zanni, suna bin zato ne na kwankwanto. Al-istithna maqdu alin nasri alaihi, saboda abin da an ka jingina na nasara gare shi. Ai lakin yattabi'una fihi zan, suna bin zato ne, allazi yahbahu. Wa qila, suna cewa, wasu na cewa la'anna al-ilma wa zannu, wato domin abin da a bambancin ilimi da zato, yajma'uhuma mutlaq, ana hada su gaba ɗai, al-idrak, riska, abin da an ka riska. Ilimi ba a tabbatar da shi sai ka riski abun ka tabbatar da shi. Haka zato shi kuma bambancin shi abin da baka sani ba, baka tabbatar ba. Allah ta'ala ce to mene gaskiyar zance? Wa ma qataluhu yaqina, Allah ce ba a kashe Annabi Isa ba ga magana ta yaqini, ai tabbatacciya. Ai halu mu'akkidun liqatl, li nafi liqatl, hali ne wanda an ka ƙarfafa na kore kashe Annabi Isa. Shi yasa mu musulmi muna da imani ba a kashe Annabi Isa ba, kuma haka imanin mu ya tafi. Muna da imani yadda Allah ta'ala ga mana a wannan littafi mai tsarki na Alkur'ani cewa an daga Annabi Isa zuwa sama, ba a kashe shi ba. Allah ta'ala ce bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi zuwa gare shi, ai ila mawdu'in, zuwa ga wani bagire, la yajri fi hukm ghairillah, wanda wani hukuncin wani bai gudana in ba hukuncin Allah ba. Yana wani sarari inda ba mai gabatar da wani hukunci in ba Allah ba. Ngane ko? To saboda haka a nazira kuma yana mai waton gargaɗi. Wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah ne za ake mai da dukkanin al'amura. Wa hadha al-mawdu', mala ya ce wannan bagire inda Annabi Isa yake, huwa sama'u salisa, Annabi Isa yana sama ta uku. Kadiba fa, bai ma je duk abin da Kiristoci ke ikirari dan Allah ne, ai kaza ne, to bai ma kai position sama ta bakwai balle haurin Allah. Yana sama ta uku. Ngane? Yana sama ta uku ana Allah aje shi, kama fil hadis aljami'u sagir. Mala ya ce kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jami'u Sagir, Adamu fi sama'i dunya, Annabi Adamu yana nan wagga sama ta duniya ta farko. Annabi Adam yana wagga sama ta farko ta duniya, na Allah ya aje shi. Yu'radu alaihi A'malu zuriyati, ana bijiro mai da ayyukan zuriyata ce. Kaga abin da 'yan adam kai, an aje shi kusa kusa gab da boda, ana nuna mai kaji, to ga ƴaƴanka nan 'yan adam, ga abin da suka yi, wanda suka zo da ayyukan ƙwarai ana ɗagawa yana gani, kamar da zuwa cikin hadisi. Saboda haka ya ce wa Yusufa, Annabi Yusuf fi sama'i saniya, Annabi Yusuf yana sama ta biyu. Allah ya aje Annabi Yusuf a sama ta biyu. Wa Isa, Annabi Isa kuma fi sama'i salisa, yana sama ta uku. Malam baki na yanke ya yanke abu na ɗin. Annabi wannan Annabi Yahaya yana sama ta huɗu, wannan da Annabi Zakariya a sama ta biyar. Wannan namanta annabin da ke, amma sama ta bakwai Annabi Ibrahim shine sama ta bakwai a wajen Baitul Ma'mur. Ya kira manta nasir hadisi, amma sama ta biyar Annabi Yahaya ne, ta huɗu Yahaya ne. To wannan inda Allah ta'ala ke cewa rafa'anahu makanan aliyya, sai aka aje shi sama ta huɗu. To haka dukkan annabawa hadisai bayani malam sai yanke mana da a koma tafsir cewa kana Allah, Allah ta'ala ya kasance aziza, Allah mabuwayi ne, hakiman mai hikima. Fal muradu min al izzati, misa Allah ya kawo wannan ayat, kamar ina ga muku kamar can ne Qur'ani kamar kata ne yana biye da juna. Duk Allah ya magana zai kulle magana tana da munasaba da abin da an kai karatu a aya a baya. Misana Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi na mai hikima. Mala ya ce fal muradu min al izzati, gire da abin da ake ni da buwayar Allah, kamalu qudratillah, kammaluwar ƙudurar Allah, ikon Allah. Allah ya isa da iko ne yayi abin da ya ga dama. Wa min hikimati kamali, yana daga cikin hikima na kammaluwa kamala ta Allah al-ilm, ilimin da ya gabata na Allah. Wani ba bi hada, Allah ya ba mu wanga labari, ganin dama Allah ne da kudura ta ya ba mu labarin daki daki ga halin Annabi Isa da sauran labaruka. Mafhum ala an rafa'a Isa alaihi salam, cewa shi ya daga Isa, aminci Allah tabbata gare shi, ila samawati, zuwa sammai. Wa in kana kal muta'azzir, idan ya kasance kamar shi mai uzuri ne alal bashar, ga watan dan adam, lakinnahu, sai dai shi la yu'addu fi, ba a lisa cikin mai gabatar da uzuri shi Allah subhanahu wataala, bin nisbati ila qudrati ta'ala, saboda dangantakar buwayar Allah maraukin sarki. Labarin da yake ba mu ba yana ba mu kamar uzuri ne, uzuri ba ne ga ɗan adam, a yana ba mu labarin ƙarhin wadata ce, ba wai kasawa ba ne na uzuri. Yana gaya mana ƙarhin ƙudura ta ga abin da ya aikata, abin da ya ga dama shi yake yi. Wal hikima, da hikima, ka qawluhu ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, subhanallazi asra bi abdi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Barakallah. Allah ta'ala ce subhanallazi asra bi abdi, tsarki ya tabbatar ma Allah da ya tafiyar da bawansa. Isra'i, abin ake cewa Isra'i tafiyan dare, Mi'raj kuma daga duniya zuwa sama. Sai da haka tafiya cikin dare, asra shine ya tafiyar da shi cikin dare guda, aka yi tafiya aka dawo a dare ɗaya. Sai wannan tafiya an yi ta a cikin dare ake kira ta asra. To tsarki ya tabbatar ma Allah da ya tafiyar da bawansa lailan, cikin dare, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-masjid al-haram, daga masallacin harami. Shi ko wannan ayar wani tafsiri malamai, malam in ka je Makka zaka sai ka ga hikimomin da malamai ke cewa nan da Allah ya ce Allah ya tafiyar da bawansa min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Shi ne malamai suke cewa in kana garin Makka ko a gidanka ko a wani masallaci duk harami ne. Kun gane ko?
Suna cewa in a hotel ma kai sallah ta kama ka kai sallah, kai sallah a harami. Ko malamai sun je da wannan fatawa cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba yana wajen ɗakin Ka'aba ba ne aka ta, yana gidan shi. Mun gane karatu? Amma da Allah ya ce min al-masjid al-haram, daga harami, ai daga gida ne Allah ya tafiyar da shi, cewa kenan Makka harami ce gaba ɗaya. Shi yasa ake hana wanda ba musulmi ba shiga garin Makka, don Allah ya kira ta min al-masjid al-haram, cewa Makka ta zama harami. Malamai sun je da wannan. Shi yasa ko pilot ne na jirgi, in dai kafiri ne, to ba zai sauka a Makka ba, sai dai ga an shiga mota zuwa Makka, a Jidda za a aje shi. In pilot musulmi ne, ana iya bar shi ya je ne Madina, da ana communicating da shi. Kuma in ka je garin Makka, akwai da za a gaya maka zuwa shiga garin Makka da hita, a ce ma kafirun a yi haka, mu'minun a nuna ma, ma'ana kahiri bai shiga nan, sai dai nan ga hanyar shi. Amma sa a symbol a rubuce a hoton titi, irin symbol da ake sawa. To sai nan malamai suka je akan wannan. A tsarki ya tabbatar ma Allah da ya tafiyar da bawansa daga masallacin harami, ma'ana daga Makka ila Masjid al-Aqsa, zuwa masallacin Aqsa. Fa innal Isra'i, cewa hakika tafiya ta dare, wa in kana muta'azzira, ko da ya zama kamar Allah yana gaya mana uzuri ne bin nisba li qudrati, amma yana muna bayanin ikonsa na yadda ya gabatar da abun. Ya ga dama ya tafiyar da shi daga nan garin Makka kawai a wuce da shi zuwa sama. Amma dan ya nuna wata kudura da buwaya ta yi, yasa aka bar harami zuwa masallacin Baitul Muqaddis. Li qudratil bashar, saboda a nuna kudura ta wato akan dan adam. Ala innahu sahlun bin nisbati ila qudrati Allah ta'ala, wanga abu mai sauƙi na iya an jingina shi ga kudurar Allah madaukin sarki. Allah ta'ala ya ce:
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ya ce wa in min ahlil kitab, haƙiƙa akwai wa'yansu daga cikin ma'abuta littafi, ai Yahudawa da Nasara, kitabi la yu'minun nabi, wa'anda ai sun yi imani, illa yu'minun nabi, face sun yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, gabanin mutuwarsa. Kamar wancan da a cikin hawariya ka ja ce ana ya nabi Allah. Gane ku? Akwai wanda sun yarda da Annabi Isa annabin Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, Maryam ma ba Allah bace. Shine na Allah ta'ala ke gaya mana qabla mauti, gabanin mutuwarsa, ai gabanin almautu nan gabanin a ɗaga sa zuwa sama, saboda bacci ma Allah ya kira shi da mutuwa a wurare da dama a cikin nassa Alkur'ani zuwa da lokaci. Saboda haka nan Allah ya kira baccin da aka sanya ma Annabi Isa aka ɗaga da shi zuwa sama bi mauti, ay alkitabi hina yu'ayinu mala'ikatul maut fala yanfa'u. Shine ai littafi waton da an ka bijiro ma mutum da shi na mala'iku lokacin mutuwa ta yi, littafin bai amfanin mutum imanin na imani ne. Saboda haka au qabla mauti Isa, ko kuma gabanin mutuwar Annabi Isa, lamma yanzu qurbi sa'a, domin Annabi Isa zai sauko gab da tashin alkiyama, kama warada fil hadis, kamar yadda an ka samu a cikin hadisi ingantacce cewa Allah bai karɓi rayuwar Annabi Isa ba, ya sa mai bacci ya ɗaga shi zuwa sama, kamar muka karanta gab da tashin alkiyama, lokacin da Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai sauko ya samu Mahadi, za su yi sallar la'asar, gab da sallar la'asar.
Zai sauko akan wani dutse. Idan ya sauko ya samu musulmi za a yi sallah. Lokacin Mahadi ya ce mai, "Kai annabin Allah, ka ba mu sallah," don ya gane shi. Mahadi yana da suna Abdullahi, yana da suna Muhammadu bin Abdullah, irin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Mahadi zai bayyana ne a cikin zuriya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikokin Hassan dan Ali bin Abi Talib, cikin jikokin Hassan, jinin Hassan Mahadi zai bayyana. Sai Annabi Isa ce, "A'a, anta imamuhum, kai ne limamin su." Nan na an ka ce martabar da Mahadi zai samu, waliyan Allah ne, zai samu martaba annabin Allah ya bi shi sallah. Lokacin Annabi Isa za a yaƙi Kiristoci, ya karya cross. Bayan ya karya cross kuma kashe aladaye. Sannan kuma Annabi Isa a wani ƙauli zai yi aure, a wani ƙauli an ce zai cika shekarunsa. Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Lokacin ana magana Annabi Isa, Allah ya ɗaga shi zuwa sama, bai cika shekara 40 ba. Allah ba shi annabta bai cika shekara 40 ba. Zai zo ya cika wa'annan shekarunsa na annabta, mafu ya yi wannan, amma ba zai dawo a matsayin annabi ba, zai dawo da akan shari'a ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bisa ga shari'a Alkur'ani. Zai bi wannan Mahadi da wannan karantarwa ta Alkur'ani. Sannan zai yi aure. Wani ƙauli ma an ce zai hayyawa, wani ƙauli ma an ce bayan ya rasu musulmai za su yi masa sallah, sannan ya masa kabari. Shi ma kabarinsa kuma zai kasance ne a nan a Madina, tare da wajen kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a nan wannan makabarta, tare da Umar da Abubakar da Usman da Ali, tare da Umar da Abubakar, Abubakar da Umar shine zai zama na hudunsu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na karanta duk wayannan a wasu littattafai. To Annabi Isa nan za a masa kabari nan Madina, wajen abin nan din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. To shine na Allah ta'ala ke cewa wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yakunu alaihim shahida, shi Annabi Isa zai zama mai shaida a kansu. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana, ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini?
يا عيسى ابن مريم، أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Na'am.
قال سبحانك ما ينبغي أن أقول ما ليس لي بحق.
In qultu qultu.
إن كنت قلته فقد علمته.
Ta'lamu ma fi nafsi.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. وأنت علام الغيوب.
In tu'azzibuhum.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Na'am.
وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور الرحيم.
Shaidar da Annabi Isa zai bayar kenan, har ya ce in Allah ya musu azaba bayi ne na, in ya yaye musu kuma bayinsa ne. Allah ya ce a'a, babu sassauci a ranar alkiyama ga duk wanda ya mutu yana kafiri. Shine wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, a ranar alkiyama zai zama mai shaida a kansu. Lamma fa'alu bihi, lamma ba'sa ilaihim, na abin da sun ka aikata ga, bima fa'alu bihi, ko da abin da suka aikata ga Annabi Isa, lamma ba'atha ilaihim, lokacin da an ka aika shi zuwa gare su. Ina jin duba da lokaci, ko lokaci yayi ne ya kamata mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan mun zo za mu tashi aya ta 160, fa bi zulmin min allazina hadu, har wayo daga cikin zalunce zalunce ko zaluncin Yahudawa iri iri, sun yi zalunci iri iri, wanda za mu je wani zalunci nan gaba bayan wannan. Allah ta'ala ya yi mana gamdakatar, ya sa Alkur'ani ya cece mu, ya zama mai jagorantar mu zuwa ga shiga aljanna ba zuwa ga shiga wuta ba. Wanda ku faɗa daidai, muna roƙo Allah ta'ala ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya. Da muka yi kuskure, muna roƙo Allah ta'ala ya tu muna. Sai mu je mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam yi mana addu'a. Sallu ala nabiyil karim.
إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah saka ma da alheri, Allah bani da jima jagora, ya ƙara baka lafiya kada al'amuran ka. Mu masu saurare, Allah ba mu ladar da a ciki.
Mu masu ɗaukar harkar karatun mala fatsa duniya, Allah shi muka jagora, ya ba su lafiya, ƙara dukiyar su albarka. Wanda ga jagoranci wanga addini, Allah bani shi muka jagora, wanda gina mana masallaci, Allah ƙara mai lafiya, sama dukiya ta albarka. Mu masu saurare waje da na ciki, Allah gafarta muna, gafarta ma iyaye mu, ko ƙasa ta mu, Allah zamanar da ita lafiya, Allah zamanar da ita lafiya. Shugabannin ga namu, Allah Ubangiji, Allah shirya muna su, shi muka jagora, ya muna abin da suka amfani mu da amfanin kasu da amfanin ƙasar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati.